Da sauraron mu kamar da ga shagon Kosila nan zai shirya domin taka damben shi na mota, wanda wannan shine damben farko da za a buga a damben wannan mota da aka sa.
Sai an kare Domin mutane kuɗi sun kamar su kalli dambe
Shagon Kosilaye shi ke a wakiltar jihar Delta, inda ga yana shiryawa domin taka wannan damben.
Wannan wasa ce aka ce mana. Dambe naira miliyan 70 aka tsaya Ta.
Masu kallon ba wannan ɓangare za ku ga shagon Audun Tunga wanda yake wakilta Delta State. A magaya nan ya shirya. A Ebonyi nake son in ce, ba Delta ba, sorry. Ebonyi ma ya shirya tsaf domin taka wannan damben shi da shagon Kosilaye. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Jaruman Dambe TV, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a yau Laraba 5 ga watan 6, 5 ga watan 8, 2026. A ciniki ya fada, wannan shine dambe na farko da aka buɗe dambencin mota a mai girma Ali Magatakardan Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, Sarkin Yamman Daular Usmaniya, a yau nan cikin gidan Tambuwal ɗan Sokoto da ke cikin babban birnin Sokoto, tsakanin shagon Kosilaye a da ke wakiltar Delta State mai jabbaza, sai a shagon Audun Tunga mai ɗoruwar baza, shi ke wakilta a Ebonyi State, inda wannan dambe ga yana an taka. Shagon Kosilaye, shagon Audun Tunga.
Three cars to be won, seven motorcycle and the
Wannan shine dambe na farko da aka buɗe wannan dambe da shi.
Ladies and gentlemen, we are at Gideon Memorial Stadium. Witness
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Shagon Kosilaye, shagon Audun Tunga. Inna lillahi. Gana bana dai, gana bana dai, gana bana dai, gana bana dai, gana bana dai. Inna lillahi, inna lillahi. Gana bana dai. Inna lillahi. Kai malam, wallahi an yi wani cikuna makwaɗo. Shagon Kosilaye, shagon Audun Tunga.
Ladies and gentlemen,
Kai malam, wallahi ana dambe, an yi tukuna man kwaɗo, an yi bugun a ɗan albasa da mulmulallen ƙarfe, an yi ɗauki ba daɗi. Hai malam, what a game! Kowa ya ci duka, kowa ya ci kowa wallahi.
Ai dole dole ka ga an nasa haka. Wallahi dole a nan.
Dala, na kai da ku ya gobe za a gyara.
Final ne iyaka kenan.
Eh, ɗan dambe, ku ja baya don Allah, ga kujeru can. Ina gama ku da Allah, an kalan bello.
Ga damben nan dai, wallahi kowa ya cirko cirko.
Ɗan dambe, kowa je ya sa kaya.
Kowa ya ji kowa.
Aure inda ka hito. Kai ɗaya na baka dambe, don Allah ku tashi. Don Allah kowa ya ja baya. Don Allah ku tashi. Kai, tashi bisa wani abu. Ku ja muna bayan can kun tare.
Wallahi an ci kuna makwaɗo.
Kai, kai malam, da Allah kai koma ba. Kai, ka tashi nan da mu. Tashi ka tafi ba mu ci. To.
Bakin shagon Auren duk
Na ba sha ba yanzu.
Jini ne ke zuba.
Yanzu duk bala'in ga na minti 2.
Sannan dai shi a je a sha ruwa a dawo.
Wallahi wallahi tallahi.
Sun
Masu kallon mu da sauraron mu,
Na shigo latti.
A nan na an dawo turmi na biyu na wannan dambe tsakanin A shagon Kosilaye na Delta.
Kai a taimake ka. Wannan bawan Allah ya wahala da dambe. Don haka ka yi haƙuri, ne. Amma dai gobe za a da likita a kai ka in
Sai a shagon Audun Tunga na Ebonyi.
Ya ce ko nawa ne wallahi zai biya.
Shagon Kosilaye shine mai jabbaza.
Kake to haka Allah ya kaddara rayuwarka, to sai mu taimake ka.
Ga damben nan dai.
Yana shi da shagon Auren Tunga.
An dawo turmi na biyu tsakanin Ebonyi da Delta.
Yawa kun ji a
Tsakanin Dr. Audun Tunga, kai ɗaya ne kuwa
Shagon Kosilaye mai jan baza shine na Delta State. Shagon Audun Tunga kuma na Ebonyi mai tsanwar baza, wai mai ɗoruwar baza.
Damben nan inda aka ci gaba.
Ina son ku sani, duk duniya ta ji daɗin abin da kun kai.
A damben nan
Duk duniya tana behind you. Shugaban ƙasa, ba a taɓa yi maka irin wannan wasa ba tun wanda Allah ya shugaban ƙasa. To gashi nan a Sokoto.
Damben nan dai.
APC youth stakeholders sun ce dole na su gaji cewa
Shagon Kosilaye.
Al'ada.
Delta.
Wasa ta gaba tsakanin
Shagon Audun Tunga, Ebonyi.
Da shi da Ɗanladi Geza su shirya. Aulayin Geza da kai da Shamsu Autan Ɗanbunza ku shirya. To, dambe ake yi.
Wallahi kowa ya ji kowa.
Dole a waɗi.
Wannan turmi na biyu dai babu wanda ya ce wani abu.
Da Delta dole guda ya sha ƙasa yau. Duk wanda ya sha ƙasa, to APC youth su ne maka murna, su ne maka fata alheri. An ce kada mu haɗi waɗanda za su dambe na gaba gobe, amma duk wanda ɗan dambe wanda a cikin dambe wannan wasan ya shirya. Idan muka zo muka kira ka, mun san waɗanda ba su Kowa zai shigo gobe.
Damben nan dai. Wallahi an yi curko curko.
Kowa ya san yanayin.
Wannan turmi na biyu dai babu wanda ya ce komi.
In mun ka kira baka nan.
Wallahi kowa ya ji kowa.
Shi ke nan.
Ka san da kayi wasa. Wallahi da kayi wasa sai daga su yana zagayawa da
An ce wai Sokoto tsari aka yi. To.
Kai jama'a. Kai jama'a.
Malam Aminu Gurgu, me yasa ake kira na?
Ga damben nan dai.
Ni ma wallahi kan to wallahi sai ma na taho. Ali Uba mai kai mu ayi.
Wannan turmi na daidai na biyu babu wanda ya ce komi. Wallahi kowa ya ji kowa.
Kalin wasa.
An ce a je a sha ruwa a dawo.
To, ina son ku sani.
Kallon mu ga damben nan an dawo turmi na uku na wannan dambe.
Yanzu za mu ga
Da wannan dambe idan ya tashi haka, ba mu san matakin da za a ɗauka ba.
ko kuma
Babu babba ga waɗancan motoci.
Da wannan shine turmi na uku.
Idan muka ƙare abin da muka
Shagon Audun Tunga ne dai da Shagon Kosilaye.
Cikin best 10 za mu ɗauki best 8.
Shagon Kosilaye mai jan baza na Delta.
Cikinsu za mu haɗa mutum huɗu.
Shagon Audun Tunga mai ɗoruwar baza na Ebonyi.
Za su buga, wanda ya na ɗai da na biyu za su buga motar president
Delta State ne da Ebonyi State.
Wanda ya na uku da na huɗu su kuma waɗanda za su buga sai su same su. Za a sami mutum biyu waɗanda za su buga motar His Excellency the Executive Governor of Sokoto State. Waɗancan mutum biyu da waɗanda mutum biyu za su koma haɗuwa a yadda mutum biyu sai su buga motar
Da alama za a yi ta ta ƙare yanzu.
Wanda ya ci mota ta President Tinubu ya ci 406 ja da naira miliyan 2 ƙasa. Wanda ya na biyu za a ba shi sabon mashin da naira miliyan 2. Wanda ya ci motar gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu zai ci mota da naira miliyan 1. Wanda ya na biyu zai anshi mashin da naira Wanda waɗanda su kuma wanda ya ci motar zai ci mota
Ai ko yanzu dai kun huta. Da turmi na biyu babu wanda ya ce komi. Ga an sake dawowa turmi na uku.
Zai ci mashin.
Amma still dai har yanzu babu wanda
La ilaha illallah. Iyakan banza a nan. Wallahi.
Babu wanda ya ce komi har yanzu.
Gaskiya na shiga dambe an sami. Ni an na ciko 38. Wallahi ni ba a gani na. Kewaya ɗaya zan yi buge. Kai! Dambe ake yi dole a samu yana kuna kai mana wani karuwanci. Aikin tunga ya shiga lalace. Ko siya.
Chairman da ya
Kai ne ka buga dambe.
Chairman
Gwamna da kai da Alansan kai ka representing Wamakko, yau ka koma Delta. Ai Audun Tunga faɗuwa guda ce, ƙarya ba haka aka dambe ba wallahi. Ba a ɗauke yes or no, wallahi gwamma a mutu.
Gara faɗuwa.
Ne wanga karuwanci, ni na kuka an karuwanci ko yan kallo. Tashin warko kun yi dambe a sake iri ne a waɗe a bamu.
Saura sakan kaɗan masu.
Ina ɗan Ladi Geza.
Sakan wanda bai wuce A 20 ba.
Ina Shamsu? Ɗanladi Geza Shamsu, kuna da minti 2.
Lokaci ya cika.
Kai, kai, kai!
Ga damben nan dai.
Kai ɗaya ne dokta duk cikin
Saura sakan sakan.
Yanzu dai minti 3 cicicip.
Abin Tunga shi ne mai yawan ata wanda ya hito daga Ebonyi, ya haɗu da Kosilaye Bakude wanda ya hito daga jihar Delta State.
Babu wanda ko aka bashi ta taba.
Kun ga beauty na abin ko?
Wallahi turmi 3.
Delta State.
Minti 3 da sakan sakan wannan turmi ne.
Time ya cika.
Babu wanda ya taba wani.
Sun yi minti 3. Minti 9, a rubuta musu yes or no.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan dambe dai haka ya kaya, inda za a yi yes or no.
Domin
Yanzu duk wannan an ka ɗauko ya bugun da an kawo wancan ya zama na banza.
Kakka hito, kada wanda ya hito.
Wa inna ilaihi raji'un.
Kun san ina so in ba da wani announcement. Kun san yanzu muke
Alƙalan wasa kenan inda suke rubuta yes or no a halin yanzu. Alƙalin wasa Only One da alƙalin wasa Shagon Sakkwatawa su ne waɗanda suke rubuta wannan yes or no a halin yanzu.
Ko ta layi an yi shi, in ma ba a yi ta layi ba sannan mu yes or no. A yi hankuri, yau ne na farko, mu ma koyo muke yi. To, a rubuta yes or no.
Shagon Kosilaye ya banya hannun shi.
Damben ne.
Kuma coaches su za su ɗauka, ba 'yan dambe ba.
Yanzu dai a tunda dai an riga an yi uku, babu wanda ya faɗi.
Ina Shamsu? Ina Ɗanladi Geza?
Alƙalin wasa zai je yes or no.
Ga dai yes or no nan dai an riga an rubuta. Alƙalin wasa the Only One ya riga ya watsa.
Ya riga
Ina kake? Ni ban ga kai, ka ɗauka, kai ka ɗauka. Ina coach ɗin ka? Je ka ɗauka.
Yawa, coach ɗin Kudu.
Ina coach ɗin Gurmaɗa? Ko Allah ka kula da muna.
Shi ma ɗan kwata ya zo ya ɗauka.
Ta dan kwata.
Wanda idan ya ɗauka zai kai ma alƙalin wasa ne ya ga a me aka ɗauko.
To, a'a, a'a, a'a. To, a sake riƙe, riƙe. To, ku taya ku ba mu son ku ɗauka, ku taya ku. Ku yan dambe ku ɗauka makanku. A'a, kakka sake magana, kai wanne ne?
Ta ga yana an watsa dai.
Su madambatan su ɗauka da kansu.
In an ɗauka a kawo mini nan.
Yan dambe.
Yawa.
To.
Kowa ya ɗauka.
Ya ɗauka ya kai mai. Kowa ya buɗe tashi kuma.
An ce kowa ya buɗe tashi.
Kosila ya buɗe ga tana ya kai ma.
Kun ji wanda nace wannan second round da za a yi, za a ƙyale su, amma gobe za a yi layi. Kawo nan. Kawo min nan. Kawo mini nan.
Shagon Audun Tunga ya wuce.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shagon Audun Tunga ya fidda Shagon Kosilaye.
Kai ma ko mata, a'a, sai ka riƙa hannun shi. To, jihar Ebonyi ta yi
Jihar Ebonyi ta yi nasara, Shagon Audun Tunga.
Tunga ya fita shagon Kosilaye a halin yanzu da kenan.
Wannan shi ne.
Lambar sauraron mu, wannan shine Shamsun Autan Dan Bunza na Jamus wanda ya fito daga jihar Bauchi, zai wakilci jihar Bauchi a wannan dambe na mota Sarkin Yaƙin Aliyu Magatakardan Wamakko da za a buga a nan cikin jihar Sokoto. A Shamsun Autan Dan Bunza kenan. Dogon Ɗan Ladi Geza kenan. Shi ma yanzu zai taka damben shi na mota a halin yanzu.
Najeriya, Bauchi
Shamsu Autan Dan Bunza kenan wanda zai wakilci jihar Bauchi.
Dogon Ɗanladi Geza, ka iya, an san ka Gurmaɗa. Ruhen sasolati a ruwa da solati a ruwa kai ba shanun ka ruwa a ruwa. In akwai observation, na yadda da abin da ya ce a ruwa shi in ka ji mai gobe da za a yi. To, wannan shi kuma shi ne Dogon Ɗanladi Geza, ya shigo APC Youth Stakeholders. Wannan yaro Gurmaɗa ne daga jihar Kebbi State, amma ya ɗauko Akwa Ibom. To, ina
Akwa Ibom.
Ga
Bauchi ne dai da Akwa Ibom.
Ga ɗan waya wurai a haɗa mai Inyamurai su zaka shigowa. All 36 states, we need a present here.
Bauchi ne da Akwa Ibom.
Today is call for unity.
Dogon Ɗanladi mai ɗoro ba za shi ya ɗauko Akwa Ibom.
Culture.
A Shamsun Autan Dan Bunza kuma mai ɗan baza shi ne na jihar Bauchi.
Culturalistic. Is manner and mannerism. Culture. To, Nathalie, official from Sokoto State.
Ta wannan shine dambe na biyu a wannan yini.
Minute of the match. Bismillahirrahmanirrahim.
Masu kallon mu, ga damben na an taka. Alƙalin wasa dai ya busa wasa.
Bauchi State and Akwa Ibom.
Bauchi State da Akwa Ibom.
Is Shamsu Ɗanbunza.
Wasan ɗan Bunza ne dai.
Dogo Utiyele from Gurmada representing Akwa Ibom State in a battle organized by APC stakeholders of Sokoto State.
Damben nan dai. Shamsu Autan ɗan Bunza mai tsanwar baza shine mai wanda yake wakiltar Bauchi Local, Bauchi State.
Your jester.
Wannan shine dambe na biyu a
Dogon ɗan Ladi Geza mai ɗoruwar baza na
Of Sokoto State. Senator, the father of
Akwa Ibom State.
To see what APC youth stakeholders has done in promoting our culture.
Yana so ne ya nuna
Ladies and gentlemen, the best 1 minute has nothing to show up between Bauchi State and Akwa Ibom State. We are waiting to see what happened in the first match. Ebonyi State defeated Delta State, while Gurumada emerged the winner of today's first match.
Shamsa Autan ɗan Bunza.
Now, Audun Tunga, you are among the top 20. You are among the top 20.
Ayya! Wallahi Dogon ɗan Ladi na Akwa Ibom ya fidda Shamsu Autan ɗan Bunza na Bauchi. Inda haka wannan wasa ta ƙare.